الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل دلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukkan dangin yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahama shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tara albarka, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da daren 10 ga watan Ramadan, hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda insha Allahu ta'ala ya yi daidai da 9 ga watan uku miladiya shekara 2025 in ya inganta. Wanda kai tsaye ana sauran mu daga cikin wannan masallaci mai tarin albarka wanda ke cikin babbar jami'a ta garin Maraɗi, a inda muke tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan wata mai tarin albarka. Wannan kuma insha Allahu ta'ala shine darasinmu na 9 a cikin wannan sura. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Malam, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخئ نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
Na'am, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana. Wanda muna bayani ƙarƙashin wannan gaba wadda Allah subhanahu wa ta'ala yake mana bayani dangance da abin da ya shahi aiki mai kyau. Wanda kamar yadda muka yi bayani, ita abin da ake ce ma ibada da kuma kalkasuwarta. Wanda jiya muna ibada wanda ya shahi na halishi, wanda muka ce ita ibada wadda ta shahi halishe kamar misalin abin da ya shahi zikiri da kuma addu'a. Wanda muna wannan gaba ne jiya sai lokaci yayi, wanda ita wannan addu'a kamar yadda muka yi bayani ibada ce ta musamman da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce bayi su roƙe shi, kuma ya yi alƙawali idan suka roƙe shi zai amsa musu. Matuƙar sun bi hanyoyi ko kuma sun cika sharuɗin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce su cika na addu'a, tabbas Allah subhanahu wa ta'ala zai amsa musu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya samu daga cikin bayin shi wanda suke cika sharuɗan nan, wanda kuma yake karɓa addu'o'insu. Muna roƙon shi kuma ya azurta mu da ikhlasi cikin ayyukanmu, ya ba mu ikon tsarkake niyoyinmu duk cikin abin da za mu ya zama da za mu yi ne don neman yarda Allah subhanahu wa ta'ala. To sai ibada na gaba cikin ibadodin da ake yi da halshe shine tilawatul Qur'an, karatun Alƙur'ani. Wannan duka ibadodi ne da ake yi da halshe, wanda jiya mun ɗan yi bayani irin mahimmancin halshe da abubuwan da yake hitarwa ko na alheri da kuma na akasinsu. To kuma wannan shine zikirin da yake kowane zikiri, karatun Alƙur'ani. Shi yasa Alƙur'ani littafi ne in dai ka riƙe shi to Allah zai ɗaga darajarka. Shi yasa da Allah subhanahu wata'ala ya ba mu Alƙur'ani sai ya ce mana kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Da aka ba manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Alƙur'ani, sai Allah ya zaɓe shi shine mai shugaban manzanni. Mala'ika Jibril da ya zo da Alƙur'ani shi ya zama mai shugaban mala'iku. Kai daren watan da aka sabkar da Alƙur'ani ma sai da Allah ya tashi da sauran watanni. Daren da aka sabkar da Alƙur'ani ma sai da Allah ya ce ya hi dare 1000. Shine wani dare? Da Lailatul Qadr. Inna anzalnahu ala bismillah.
إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر.
Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Lallai shi Allah subhanahu wa ta'ala ya sabkar da Alƙur'ani a cikin daren Lailatul Qadr. Wa ma adraka ma Lailatul Qadr, ya ce me ya sanar da kai abin da ake ce ma Lailatul Qadr? Yace Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Muhalli shari sai Allah ya ce mi inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Ai mun sabkar da Alƙur'ani a cikin daren Lailatul Qadri. Yace kuma me ya sanar da kai abin da ake ce ma Lailatul Qadr? Sai ya ce ai daren Lailatul Qadri ya hi dare 1000 a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce Allah yana daga darajar wasu bayin shi da wannan littafi Kuma yana ƙasƙantar da wasu bayi da wannan littafi. Allah ka samu daga cikin wanda zaka ɗaga darajar su albarkacin wannan littafi. Shi yasa 'yan uwa, Alƙur'ani ba littafin wasa ba ne ba. Kamar yadda muka yi bayani tun harko, yana daga cikin abin karatu da yafi kowane karatu a duniya, bal wanda Allah ya jefa mu ƙalubale tun kahuran da har na yanzu, in sun isa su zo da makamacin Alƙur'ani, kai in sun kasa su zo da wasu surori, kai in sun kasa su zo da sura guda wadda take daidai da sura Alƙur'ani. Shi yasa wani daga cikin wanda ya da'awa annabta ta ƙarya, wanda ake ce mami Musailamatul Kazzab, da ya ji an sabkar ma annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suratul Fil, in ba na manta ba, ko suratul Asr, mu ɗauki suratul Fil. Sai aka zo aka ce mishi shi da kanshi ya san ƙarya yake, kuma wanda suke tattare da shi mabiyan shi ma sun san ƙarya yake, amma suna bin shi kawai suna mai izgili. Sai aka ce to daren jiya an sauka ma Muhammadu wata sura, wata sura aka saukan mishi? Aka ce an saukan mai da suratul Fil. Wace sura ce suratul Fil? Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Sai ce ai shi ma jiya ai an mai wahayi. Ce iko Allah, wace sura? Ce shi ma suratul Fil ce. Aka ce to karanta mu ji. Ce alfil malfil wa ma adraka malfil. Ce kai na mutum, kai da kanka ka san ƙarya kake yi ko? To ya sha bamban. Ka kalla manya-manyan kahurai sun haɗu cewa kan wanda ya sake zuwa wurin manzo Allah ko ya saurari Alƙur'ani, sun ma hana mutane tahiya saurare. Amma yasu yasu zaka ga wancan ya bi ta wacce hanya, wa'in ya bi ta wacce hanya, suna zuwa mi saurari Alƙur'ani. Sai an tashi sai a haɗu sama hanya guda a ce to ya aka yi haka, muna ce ma mutane kasu zo kuma mu muna yi. To shi Alƙur'ani littafi ne wanda yake ɗauke da mu'ujizoji daban-daban, yake ɗauke da wasu miracle, wasu abubuwa na ban mamaki wanda Allah kawai ya bar ma kanshi sani. Ba ana ba da kissa Umar ba ko wane ne ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karatu Alƙur'ani ko, sai ya ce to wannan magana wace ce yake karantawa? Manzo Allah sallallahu alaihi a cikin sallama ana ba labari bai san da zuwan shi ba. To yanzu sai zamana duk ayar da yake karantawa, in ba na manta ayoyin ba, sai yake cewa to shi wannan abun waƙa ce ko Allah ya ce ma huwa bi qawli sha'ir. Ce to bokanci ne aka ce kuma ma huwa bi qawli kahin. Shi kadai yana magana shi cikin zuciya kuma amsa tana zo mishi, kuma ya tabbatar manzo Allah bai san da zuwan shi ba. To shi yasa mita ka tsantsan. Akwai wasu Yahudawa wanda wasu malumai sun ce ƙalubalen da kahuran da suka kasa amsawa, su ma yanzu sun kasa amsa shi, amma sun yi wani ƙoƙari domin ɓatar da mutane. Sun ƙara wasu surori a cikin Alƙur'ani, sun ƙara wasu ayoyi a cikin Alƙur'ani ƙwarai da gaske. Sun sa wata suratul muslimuna, ya ayyuhal muslimuna, menene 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 menene, ƙwarai da gaske. Wannan barazana ce saboda sun san nan gaba duk madogaran mutane ta koma bisa kan internet. Ko yanzu akwai application da yawa wanda kwanakin nan ma wani ɗan uwa da ke ƙasashen Laraba ya yi wani ƙoƙari ya tsoratar da mutane. Ayoyin Alƙur'ani ma suke buburkita ma don su ɓatar da kai kawai. To amma duk da wannan ko Allah ya yi alƙawari zai kiyaye wannan Alƙur'ani, ba su isa su yi komi ba. Kuma ƙalubalen sun kasa amsa saboda har yanzu sun kasa samun aya ko sura wadda za ta yin daidai da ta Alƙur'ani. Alƙur'ani daga karanta shi ma kana ji ba ɗaya ba yake. Yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce har in ka karanta harafi guda kana da lada 10, duk letter guda kana da lada 10. Sannan kuma ruko da wannan alƙur'ani da kai, duk inda kake Allah zai baka mala'iku, ko ma a safarata kiramun barara, duk inda yake na tare da wannan mala'iku. To shi yasa manzo Allah yake ce mana mu yi riko ta ahadu bi hadal qur'ani, ku yi riko da wannan alqur'ani, ku tattale shi, ku ba shi kariya. Yace yana saurin subuce ma mai shi. Wani hadisi sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa mi zayyinul qur'an bi aswatikum, ku ƙawata alqur'ani da muryoyinku. Ana son lokacin da mutum ya zo karatun alqur'ani ya kyautata muryar shi, ya tsaya tare da makhajul huruf, yana bin abu dalla dalla, sannu sannu kana jin me kake cewa. Saboda mi kana magana da wanda ya kowa duk duniya, kana karanta magana da magana ta wanda ya kowa duk duniya. Yau yadda wasu mu suke karanta alƙur'ani, wallahi ko yara ƙanana ba su yi ma magana haka nan. Kaga mutum ya buɗe alƙur'ani suna yana sama ko ba haka nan ba ne ba. Kai yanzu ko yaro ƙarami kama magana haka nan, dan Allah yana magana yana a kawai duk cikin karatun akwai girmamawa ga wannan alƙur'anin? Babu girmamawa. Za ka ga wani wai shi yana kallon wannan gwaninta ce, yana karata alƙur'ani kuma ya yi hira, kuma daga hirar ya dasa daga inda ya tsaya, yana kallon wannan duk gwaninta ce. Kaga suna wani abu cikin alƙur'ani suna kuri suna takama, wannan ba daidai ba ne ba. An saukar da alƙur'ani ne don a yi tadabburin ayoyin shi, don a yi aiki da shi. To haka masu karatun alƙur'ani cikin sallah, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana karatu aya bayan aya, sallar farilla da sallar nafila, baya haɗe aya da aya cikin karatun alƙur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai ba su haɗe aya da aya cikin karatun alƙur'ani. Ƙwarai da gaske. Kai in kana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana karatu cikin sallah, in kana da sauri aka ce in ya aje aya kafin ya ɗauki aya gaba za ka iya rubuta wannan aya. Saboda mi? Yana bin alƙur'ani ne mataki-mataki. To musamman masu sallar nafila daga cikinmu, yadda ka san daga ya ce alhamdulillahi rabbil alamin sai ya ce walad dali, kawai sai ka ga mutum ya duka. Ka girmama wannan alƙur'anin, ba a ce dole sai ka jawo dogwayen surori ba, ka ja inda kake iyawa kawai. Abinda ake so dai ka karanta alƙur'anin yadda Allah ya sabkar da shi. Sannan matsala na gaba shine musulmi, kamar yadda can ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kuka ko ya ce al'umma shi me inna qaumi takhazu hadha alquran mahjura, sun kaurace ma alqur'ani. Duk mun ɗauka abenir a rayuwa, ci gaba a rayuwa an sa shi cikin lakwal, shine abin da ke cikin kanmu kawai. Kawai in baka yi lakwal ba to wancan baya da abenir ko? Kaga wannan tunanin shi ya kashe matasan Niger. Shi yasa kaga mai birebe sai ya ce gwamnati yake jira, mai baka ya ce gwamnati yake jira, dan jami'a ya ce gwamnati yake jira, gwamnati ina za ta da mu? A amma yanzu da an nuna ma ana lakwal ne a sami ilimi dan a waye. Ka je ƙasashen da suka ci gaba za ka ga lakwal matakin wurin su kamar za ka hita ne daga gida ka yi wanka. Zunan kulkusa Nigeria sun mai da lakwal kamar ilimi ne kawai za ka tahiya ka je ka sami ilimi ka waye, radda buƙata aiki ya zo da shi a yi aiki da shi. Ai ci baya ma ne a ce kana doktor ko professor kana aiki kalashin wani. Ha ha ba malam. Ku da yanzu kuke kallon in ta kama ku yi karyan wata duniya za ku iya karyanta koko. To amma sai dai ba haka nan ba ne ba. Ba mu da ci gaba saboda mi? Mun saki Allah subhanahu wa ta'ala. Kawai mun ɗauka cewa ci gaban nan dai kaɗai ne. Shi yasa wata rana mun yi wani wa'azi nake ce ma matan nan da suke ta tale baki, na ce wanga zamanin da ake ciki, mai bak ta mai awara ta yi mai bak.
Wani ya ce anya malam ka san baka ko ba haka nan ba ne ba? Nawa ka sayi tawa? A ni da harko mai birebe na ce, sai daga baya da na ƙara analysis wani doktor ya ce min kai malam magana na ƙara diba ta. Na ce aha, ya ce abin nan sai ya kai mai baka ya yi ƙarfi mai birebe. To ina ji nan gaba sai masu lisans kenan. Kwarai da gaske. Kuna mamaki? Ke sai dai turancin in kin iya shi ma. Ko ba haka nan ba ne ba? Amma yanzu ita awaran nan da ta iya za ta iya ruha ma kanta asiri cikin iko Allah. Haka ne ko ba haka nan ba? Ita yanzu ita ce ke da entreprise ɗinta ta kanta. Yau in ta ga dama sai ta ce ba ai. Ko ba haka nan ba? Ke kuma su taji nan ki ta fama kina s'il te plaît monsieur le directeur a taimaka ma rayuwar nan tamu. Su taji ba wani abu ba. Ko ba haka nan ba ne? Sannan yanzu za ta iya arme. A cikin wannan arman da ta yi a gidanta za ta iya wannan sana'ar tata. Haka ne ko ba haka nan ba ne? Ke kin isa ki karanto noma ki ce ki je ki yi a guru ki ce gidanki za ki yi shi. Zai yiwu. Sai dai haɗa ki can tare da ƙatta ku ta ku ta anket har ku gano abin da ya ƙarhin ku. Koko kai in baka nan ba ne ba ina mace ina zuwa a guru ma. To aikin maza ne na gani. Koko ko ka ga mace ta tai tana harka wuta ke da in kika ganta zaki gudu. Magana gaskiya ko an ƙi gaya musu gaskiya ne, akwai ilimin da bai ma kamata mace ta tai ta koyo shi ba, dan ni ina kalla akwai ɓata lokaci cikin shi. Ko da wasu sun koya, to ya zamana sun koya ne dan su karantar da wasu abu sa larura in ya kama. Kai dai ka san mace ba ta duka ta tai ta yi noma ko? Musamman wannan matan tuwo ma sun ba su iya tuwo ba ma za su zuwa su je su yi noma. Tuwon ma an kawo a gyara ba su iya dafawa ba, sai dai indomi da kwai kawai suka iya. To saboda me? Duk mun saki wannan alƙur'anin. Shi yasa muka tsinci kanmu, ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladzina nasullaha fa ansahum anfusahum. Ya ku wanda suka yi imani, kar ku zamo kamar waɗanda suka mance Allah, sai Allah ya mantar da su kawunansu. Yanzu sai mutum ya mance shi karan kanshi me ya kamata yayi. Duk wanda ya cire Allah cikin tsarin shi ko zaka ga in yana rayuwa bai san me ya dace da rayuwar shi ba. Saboda me? Mun saki wannan alƙur'ani. To kawai mun ɗauka cewa nan ne wurin ci gaba. Amma yanzu kai da kanka ka san yanzu sai a ce a kai yanzu lakwal wani mataki ne na rayuwa, kawai ka tashi ka yi karatu, kawai ka tashi ka yi ilimi don ka waye. Yanzu dan Allah tun kana troisième ko kana lycée ko ka zo jami'a ba za ka fara wata buga-buga ba. Shi yasa sai a yi tawai shomaj. Ai yanzu aka fara, tun da yanzu ne ake samun masu diploma ɗin. Kullum karuwa suke, ko ba haka nan ba ne ba? Ai ba a fara shomaj ba. Shi yasa wani ya ce sai ka ci bak sai mu zo mu yi ma biyan beni o shomaj. Kwarai da gaske. Haka nan ne mana. Shi yasa zaka ga kuma wanda suka hito daga ƙauye kamar suna samun matsala da uwayensu. Wace irin matsala? Sai tsoho ga lokacin da yana ƙato kamar ka, shi ke noma gonar shi, yayi noma gonar babansu da matar shi kuma. Kai kuma yanzu ga ka ƙaton banza sai ka kira ya koma kuɗin tike. Kai an hiddo modil ka kira. Sai ga to shi wani ɗan kawai da mun haka Allah ya yi shi. To sauƙi sauƙi wanda ya lakwale ɗan waye yana sa ran zuwa gaba kai ma ka zama wani abu. To amma yanzu da an nuna mana mu yi lakwal, amma kuma mu tashi kan mu dogara da lakwal, mu tashi mu koyi ilimi. Ba mance shekarar da na fara koyon ɗinki, daga cikin wanda suka koya mun ɗinki, eske akwai wanda bai da master degree cikin su. Wasu 'yan Nijeriya ne, wasu 'yan Togo ne, wasu 'yan ina ne, duka sun yi. Sai nake ce ma wanda daga cikin masu gidajen namu, ga dan me ba ku koma haka? Ta ce haba, ni in ta yi aiki aikin gwamnati baka da dama kanka. Ya ce nan yanzu ka san nawa nake samu? Nan kamfani na ne. Haka ne ko ba haka nan ba ne ba? Zan yi abin da nake so, in ina da wani tunani na ci gaba zan iya tahiya in yi in kawo. Amma yanzu can fa ya ce ai aikin gwamnati bayan kashe mutum ba abin da yake ce kamar ya ce in kana aikin gwamnati ai baka iya karayan komi, jira kake kawai wata mutu a baka albashi, kallon da kake yanzu da kayi da baka yi ba biyan kaza, ko ba haka nan ba ne ba? To kai yanzu kai karayan entreprise kai kwana mai kyau, kullun cikin tunani kake ya za a yi ta ƙaru ta ci gaba, ko ba haka nan ba ne ba?
Haka ne ko ba haka nan ba ne? To sai ka ga mutum yana ta haɗi shi mai ilimi ne, amma ya je ya tsaya can. Sai ka je ka karanto wani abu, kuma ka je aikin da kake daban. Ko ba haka nan ba ne ba? Duka tara diploma ɗinka, sai zamana kai aikin can wurin ba ta da amfani diploma ɗin, tunda yanzu ka zo kana koyo wani abu wanda bai da alaka da abin da ka karanto. To wannan yana daga cikin rena hankali da yaudara da aka yi mana, wanda na san har su turawan tunaninsu ne ya ɓace. Yanzu da tunaninsu ya dawo, sai suka yi ta karayin wannan sai ete sai ete wannan lakwal ɗin na aikin hannu da ake ta yi. Yanzu ƙoƙarin da ake, in an koya ma faci kawai ka tai ka ɗaga wurin faci, kaka ci gaba da karatu, saboda an gano ba inda za a tahiya a haka. Ko ba haka nan ba ne ba? Yanzu ka ɗauka ana ta samun duk shekara sai a yayi wa'ancan sun yi lisans, wa'ancan sun yi Masar, wa'ancan sun zama doktorori, kuma babu inda ake kai su. Koko to yanzu sai aka gano lallai an yi wani kuskure, ya za a ɗan gyara wani abu? Shine aka yi ta karayin irin wannan abubuwan. Yanzu akwai irin wannan lakwalolin na aikin hannu, kawai diploma inda ake baka ba na ka je ka ci gaba da karatu ba ne ba, na ka je kai ma ka fara aikin ka ne kawai. Ba a buƙatar ka ci gaba, saboda in ka ci gaba akwai uwayen gidanka wanda ba a san ina za a da su ba. Koko to shi yasa, amma yanzu da mun kama musulunci ko zaka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun yana yaro ƙarami yake zuwa yayi kiwo ko dan ya riƙe kanshi. Wa ya ga ma lakwal za ta hana ka sana'a? Ga tsarin lakwal da muke tahiya kan shi, masu ilimin mu su kawo mana gyara. Ka je nan kulkusa ƙasashen da suka ci gaba ka ga ya karatu yake. Shi yasa zaka ga duk girman su sai ka ga mutum har da jikoki wai ya dawo jami'a yana karatu. Sai ka rinka mu in muka gansu mamaki muke yi. To wai su wancan ya suke da matansu da ɗiyansu? Su sun mai da karatu kai wani abu ne ka zo. Mu kuma yanzu nan wurin zaka ga malam, Allah ya sa mu cika da imani. To yana daga cikin kuskuren da aka yi mana, aka nuna mana cewa nan ne kawai hanyar cin nasara. Kuma bari in ga muku, in dai ma'aikacin gwamnati ne kai, kai kuɗi ɓarawo ne. Nawa ake baka? Ko ba haka nan ba ne ba? A wannan wani magana ɗan bokon ce duk wanda ka ga ya kuɗi, in dai ma'aikacin gwamnati ne, ƙarshe salar ɗinka mutum nawa ne suke ɗaukan ma'aikatan Nijar wanda suke ɗauka ma'aikata gwamnati wanda suke ɗaukar daga san mil abin da ya sama su nawa ne? Koko uwa uba an je miliyan guda, to mi kai haya ka biya, ko shinkafa ka ci, ko wani haɗin rashin lafiya ka kai shi likita, ko danginka ka taimaka ma. To amma yanzu da an koya mana mu tashi mu nema, zaka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duka yana karantar da mu wannan: matasa ka ku yi zaman banza, ku tashi ku yi kaza, ku tashi ku yi kaza, ku tashi ku yi kaza, tare da kuma sanin muhimmancin na ilimi. To shi yasa ana sa a rinƙa yi ma matasa allura. Yanzu kai kana karatu, to kakka yarda karatunka ya hana ka ka je kai wata sana'a. Ka cire ma kanka girman kai, ka ɗauka yanzu komi za ka iya yi dan kai ka ruha ma kanka asiri. Annabi ya ce yadul uliya khairun min yadi sufla, hannun da ke sama yayi hannun da ke ƙasa alheri, shine hannun da ke badawa. To shi yasa za ku ga matasan mu ga sunan ba su iya koyi to in ba shan shayin ba mu za su yi, ina za su tahiya? Shi yanzu kallon da yake yana da birebe a gan shi ya je can yana wani koyon wani abu. A sai ce nawa malam kai ma ça c'est honte pour moi, me honte, bar wani yadda kuɗi ka take. Lokacin za ka gane kumiya ne gare ka. To shi yasa ya kamata matasa su gyara wannan tunanin nasu, ko a yi ƙoƙarin canza musu wannan tunanin. Amma in ba haka nan ba ko wallahi yanzu aka fara shomashi, dan ba inda za mu tahiya. Koko ina za mu tahiya? Duk wanda ya hito yanzu ƙoƙarin shi gwamnati, yanzu da can yanzu ƙoƙarin da kake yi ma kwantara, ko yanzu kwantaran ma an liƙe. Koko sai kana da wata doguwa hanya, sai dai ka taika yi mi service bi kana ida kuma ka zo ka rungume hannu. Allazina idza asabatuhum musibatun qalu koko ba haka nan ba ne ba. Ai duk ga sunan kuna kallon su sun je sun ciwo dai zan in sun dawo, ko wani ma wata ila yana da arere wanda ba a bashi ba. To Allah ya muna kyakkyawan ƙarshe. Amma da an raya matasa tunaninsu su tashi su gina al'umma da su al'umma ta dogara, da ba haka nan ba. To shi yasa yana daga cikin babban ibada da ake yan uwa da halishe shine mi karatun alƙur'ani, wanda in dai mutum ya riƙe alƙur'ani to tabbas tabbas sai ka ga matsala ta yi gabas ya yi yamma insha Allah.
Kun ga Alƙur'ani yana maganin cuta ta zuci, yana maganin cuta ta gangar jiki. Alƙur'ani in ka riƙe shi yau daga da in ka masta haɗu cikin kanka ka rasa meye matsala, ɗauko Alƙur'ani ka karanta sai ka shi ta buɗe. Shi yasa shi Alƙur'ani in ya shiga cikin ƙwaƙwalwa yana zama antivirus ne. Ƙwaƙwalwar da ta tashi da Alƙur'ani, to wannan Ƙur'anin sai ya zama antivirus ga ƙwaƙwalwar. Sai zama na duk wata hayaniya Allah yana baka kariya daga gare ta albarkacin wannan Alƙur'anin. Sai zama na ƙwaƙwalwarka ta buɗe, shi in ya shiga cikin kai ba hana karatu yake ba, sai dai ya buɗe ma ƙohin karatu. Saboda mi? Magana Allah subhanahu wa ta'ala ce. Kana jin ta yadda take da daɗi, take da garɗi. Ƙur'ani ya hi duk wani abin sauraro daɗi. Duk wani abin saurare da ka sani to Ƙur'ani ya yi shi daɗi, ko menene shi. Yanzu nan da ga alarama yana rera Alƙur'ani sai ka ji wata aya wai kamar yau ne ka fara jinta. Ko ba haka nan ba ne ba? Kuma sai ka ce mun hada ce ta tun muna 'yan duniya. Ko ba haka nan ba? Amma sai ka ji kamar yanzu ne. Haka Umar ya ce lokacin da wannan fitinar ta samu ko, ya ce ayar da Abubakar ya karanta sai ya ji kamar yanzu aka, kamar ma bai taɓa jin ayar ba. Kuma ga in kana karanta Alƙur'ani tun a duniya annabi ya ce misalin muminin da ke ambatan Allah ko da wanda baya kamar menene, rayayye da matacce. Wanda bai karanta Alƙur'ani matacce ne mana, ko da da ran shi matacce ne. Ka samu musulmi bai iya Alƙur'ani ba. Mala ya ce yanzu kai a 60 a izihi 60 baka iya ko ɗaya ba. Ya ce to kai yanzu ƙur'anin nan ba na Allah ba ne, ko na gidanku ne, kama gidanku adalci, a ce gadon gidanku ne 60, kai a 60 baka iya ko ɗaya ba. Ka a ce wai magana Allah ce, a ce gadon gidanku ne, ya ce kama gidanku adalci. Sai in an yi error in Faransa sai ka je na kai Allah wallahi ba zai nibo in nan yayi yawa, ka ji da iska. Ko suratul Fatiha da kyau bai iya ba. Wani aka yi turanci ce hin da Allah, hin da Allah kalwai icidiyan ne na sun saba ma Allah ko Yau hatta mutanen yadda suke kallon kuskure cikin wangalanga in ba su kallon kuskure ka Alƙur'ani haka nan. In ba haka nan ba ya ake kiran sallah? Koko wani ma yana kiran sallah tambaye ku yake a shahadu shin kun shaida Allah ilaha illallah, kenan shi bai shaida ba. Koko to muna cikin abubuwa ne wanda suke abubuwan ta ko ina sun game mu, ta ko ina sun game mu. To amma in muka kama wannan Alƙur'ani ko Allah ya ce shifa'u waraka ne, wa rahmatun kuma rahama ne gawa ga masu imani, amma asara ce ga kafirai wanda suka ki imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa daga matsala ta ma yawa ko ka shiga cikin damuwa, buɗe Alƙur'ani ka karanta, ka yi tawassuli da wannan Alƙur'ani ka ce Allah ka yaye min damuwar da ke damuna, shikenan. Shi Alƙur'ani ya kai kai in kana cikin da matsalar ma ka karanta ya da ka san sai ka ji duka abin ya sabka, duk abin ya sabka. Ko tension in mutum ta hau ku bashi Ƙur'ani ya karanta ku sha mamaki, sabka za ta yi. A ce wata diabetes ta hau ku bashi Ƙur'ani ya karanta malam, waraka ne. Wani ya ce kai malam ka san diabetes, kai ka san Ƙur'ani ne? Koko wani ya ce yasa ɗazu na ce daga cikin mutanenmu wanda boko ta ci su zalla, yanzu da ya ga mutum kan shi na ciwo ka kama kana bismillahi arqika wallahi shi bika ce malam silti fili da Allah ku bar shi ya examen a san mene ne ke damun shi, ko ba haka nan ba ne ba? Amma bai san me kake roƙa mai ba. Bismillahi arqika wallahu yashfika min kulli da'in yu'zika, kulli da'in wa min kulli nafsin aw aynin hasini Allah yashfika. Yau in ma ya kama ka akwai abin da likita zai ma, ko ba haka nan ba ne ba? Shi ma tsoron ma yake kai cinye shi da wala rigar nan tashi. A da wala riga aya ma ya daɗin ci. To shi yasa zaka ga a musulunci wallahi Qur'anin nan mu riƙe shi, zaka ga shiryan manzo Allah ko yanzu in ka ji kanka na ciwo ba fara zaka ɗaukawa ka sha ba, ya za ka yi? Ka yi addu'a, Ƙwarai da gaske. Sannan ka sha fara'in. Daman fara ke ba da lahiya. Koko an jiƙa muku wata fulawa kuna ta sha kawai. Na san wani doktor ne a farmasi ya ce mini, mala ai ni ban shan fara. Na ce an kuma kuke ba mutane? Ce a su suka ji suna iya ce ai malam maganin nan kai ma malam ka gaya mun ko duk in ka ɗauki magani wai abin da aka ga dama aka rubuta a kan shi ka karanta ba ka yarda ka sha shi. Abinda aka ga dama aka rubuta, banda wanda aka ɓoye ma, wanda aka ga dama aka rubuta na efese gwandar za ka ga anya maganin nan ka iya shan shi, ko ba haka nan ba ne ba? Amma ƙur'ani yana da efese gwandar, ba ƙur'ani ba, zumuwa ma da ƙur'ani ya ba labari tana da efese gwandar. Haka wani ya ce mini ai ina baya labarin zumuwa, ai akwai wani doktor insu da ya zo ya ce zumu wannan kaza kaza cikin fansama a sata suke mamaki. Ya ce to su je su yi research. To yanzu saboda doktor ne ya gayi sai suka yi imani. Na ce da iskanci nan kullum ba ce muku muke gashi Allah ya gayi ba, kai yanzu da an ce muku yarda za su yi, ca za su yi. Ha, anya malaman can ba su fara tabuwa ba, wai zumuwa cikin fansa ba. Amma yanzu tunda wani ƙato ya gayi sun yarda. Tuntuni Qur'ani ya ba labari, ai ba su yarda ba koko. To shi yasa in dai za mu riƙe alƙur'anin nan komi za mu samu a ciki, kuma duk abin da yake yayi wadda mu ce za mu samu a ciki. Ka karanta suratul Naml inda Allah subhanahu wataala yake cewa amman yujibul muttarri idza da'ahu. Allah ya ce wane ne yake amsa kiran wanda ya shiga kunci ko damuwa ya yaye mishi abin da ke damun shi nan take. Allah ya ce a ilahun ma Allah, shin wai akwai wani Allah ne wanda ya sai haɗa kanshi da Allah? Akwai wani kisa wanda Imam al-Qurtubi ya kawo shi na wani bawa Allah ƙalƙashin wannan aya ko sai yake magana cewa duk da in ka karanta za ka ga wasu malamai suna magana kan magana. Wani bawan Allah yana tahiya sai ‘yan daba suka tsaida su, da ‘yan daba suka tsaida su suna kashe mutane suna amshe musu abin da ke hannunsu. Sai aka zo gare shi, shine aka ce yi sauri ya kawo abin da ke gare shi a kashe shi, in kuma akwai magana da za a yi. Sai ce yana sa a bashi dama ya nafila raka'a biyu. Kam da kai ne in ka fara sallan nan, ha ba mala, duk wata aya da kaji ana jawa sai ka jawo ta, ka ida a kashe ka koko. Yace wani iko Allah da ya kabarta sallar ya mance kowace sura alqur'ani hatta suratul Fatiha. To malam wuka na yawo ana jira ka ida a dace ma kai, sai wannan aya ta zo mishi, amma yujibul muttar iza da'ahu. Yace karanta aya yayi kawai sai ya ga wani mutum a doki da fararen kaya, kawai ya ɗauki mashi ya tilla daidai zuciyar wannan ɗan daba, yana tilla mai mashin sai ya faɗi. Sai yake tambaye shi shi wane ne? Sai ce shi ne wanda da ya kira amma yujibul muttar iza da ahu Allah ya turo shi yayi mai damuwar shi. Ka gani? To duka a cikin Alƙur'ani akwai wannan. Duk matsalar duniya kowace iri ce, kowace iri ce, wallahi in ka karanta Alƙur'ani ko Allah sai ya baka solution. Kowace iri ce. Yanzu ƙasarmu ba muna da soja ba, ba muna da makamai ba, a? Je kaga kuɗi ake ba da a yi sabka a karanta Ƙur'ani a yi da ƙasa ta zamana lahiya. Ko ba haka nan ba ne ba? Duk da ita ma halakai akwai fuwan na yi ciki. Yau sabka aiki malam. Ko ba haka nan? Kawai takardar zaka yi ya gana kai dai ba sa abin da zaka ba su su yi gaba kawai. Ko to shi yasa ƴan uwa mu kama wannan Alƙur'ani, za mu ƙetara gaba saboda bayanan suna da tsawo, kuma kasancewa cewa mun yi bayanin Alƙur'ani a wancan tafsirin namu na farko a gulguje. To kun ga sai abin da ya shahi na daga cikin ibada da ake na zuciya akwai al'amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, umarni da kyakkyawa da kuma me hani da mummuna. Ka kira mutane, ka yi musu gargaɗi, ka ja hankalinsu, ka yi musu nasiha Duk da baki ake yin wannan, ko ba haka nan ba ne ba? Shi yasa manzo Allah ya raba aiki ko sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Duk wanda ya ga mugun abu a cikin ku ya sauya shi da hannun shi. Fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi. To amma droit de l'homme ta hana, Allah ebe mu ta albarka. Eh, Allah tarwatsa ta wannan la'ananniyar doka wai droit de l'homme. Ke ki ma san me droit de kai ka ma san me kai ka me malam in ka nemo mai droit, ko ba haka nan ba ne ba? Yanzu kaga wannan fa ba manzo Allah ya ce in kaga munkari ka canza shi ba. To yanzu baka da iko ɗanka na wani abu ka hukunta shi fa. Koko saboda mi akwai droit de l'homme, akwai protection de la femme et des enfants ko kaji kai namijin kai da kai yaron fa kai baka da protection da iska ne kai. Kai da kake riƙe da mata ba uban da zai baka protection, baka da amfani. Koko duk da abin da mu ne ba wani abu ne ba. Wa ya kamata ba protection tunda kai ke riƙe da wa'annan baki ɗaya? Kai ne ya kamata, saboda macen kalashinka take, diyan kalashinka suke. Yau diyarka da ta aihuwa ba a san cin ta ba, ba a san shan ta ba. In ka ce za ka mutu aure, in suka ga shekarun da suke so bai kai ba, sai su ce za su hana alman kuma su kama ka su liƙe. Ko? Aya ko ta yarinya da ubanta ya bata kashi a nan garin ta kai shi kwamseriya. Polisan sun kamo su ba su ma san babansu ba ne ba. An ce kuma sai ta zo za a sakin shi. Eske ba kwana biyu yayi ba. Saboda tana shiga yawon duniyancinta yana hana ta. Wannan droit de l'homme ai kana ma wallahi kunnuwan ne jakkan na baya. Ni ka rasa wai su ƴan lakwal ɗinmu wai ba su komi sai turanci. Ku karanta ku ga irin illolin da ke da kwai ciki mana. Kun san ƙarshe sai da ta zo sannan aka yi to kai baka ƙara bugunta, baka ka bar ta ta yi rayuwarta, waye mutu waye tashi. Ya ce babu matsala. Da ya hito abin kumyar da ya bar musu, gidan da suke ciki ya saida, ya tattare abin da ke gare shi kawai ya shiga duniya ba a san inda yake ba. To yanzu wannan kuma ba su zawa su ci gaba da kula da su, ko ba haka nan ba ne ba? Yau ka je duka wannan ƙungiyoyin da sunan da suke ba mata kariya, shi yasa in kun karanta littafin nan za ku gani shafi ta na ƙarshe. Wannan harkar ƙungiyoyin mata, wannan organisation feminist da wane da wane da wane ne, su ne yanzu suke ƙoƙarin cewa wai za su ba mata inci. Tun musulunci tun ranar da ya fara da ba mata inci ya fara. Koko? Su kuma kaga suna ta tale baki, ai yanzu ne suka san incin su, can dubu ku san incin ku ba, ana kashe ku, ba ku da gado ana gadon ku. Koko? Musulunci ya zo ya ba ku kariya, yanzu sakamakon da za ku yi mishi kenan. Ni kullum ina wannan bayanin, babban takaici na masu iliminmu. Masu iliminmu, wai wanda suka san durwai ina suke? Wanda suka san bokon ina amfanin bokon ku ana? Ba ku san menene ba? Wani malamin yana ba mu labari ya taya horon shi. Uwar shi da ke can sai take ce mishi ta ji an ce za a kawo musu wani mugu abu, wallahi ka su yarda. Ita shi bai ma san menene ba. Shi ma dan boko ne ya ce wannan droit de l'homme, ya ce droit de l'homme a Niger. Ta ji an ce ta yi can wurin. Ta ce tsaya ka ganta. Ta kira ɗanta, wane? Ya yi shiru, wane irin kiran da uwayenmu suke muna. Wane da ya yi so da ta yi na uku kawai ya zaburo, mamma pourquoi tu m'appelles comme ça? Kai yanzu ka isa kan mamako haka, ka kwana gidan ba da taɓarya za ta bunka ba, ko haskare, ko muciya, ko ba haka nan ba ne ba. Ce ni ba bawanki ba ne, dan me zaki rinka kira na haka? An ba su lamba na san katar bin zab, daga an bata maka rai dan na kira, yanzu za a zawa a riƙe mamma da baba a tayi da su. Ina masu ilimin, ba ku san menene kuka samu ma hannu cikin shi ba. Kun ɗarme makaruwanci gindi, kun ɗarme ma mutuwa arme gindi. Kullum abin da ake nuna mata zama arme an tauye musu haƙƙinsu ne. Kullum daga an samu wani matsala na arme guda sun kafa yaya ta shi kenan. Projet kaza ta shigo, projet kaza ta shigo, protection da wayan iskanci ta shigo, wa'ancan iska su shigo. Ƙarshe in suka kashe miki alman sai su kama mijin su liƙe, kuma ba su ci gaba da kai miki shinkafa gidanku. Ko ba haka nan ba ne ba? Ki shiga karuwanci.
To wannan bayani ina yin shi wai a matsayin ku na matasa wanda suke manyan gobe, wanda muke sa ran Niger za ta zamo hannunsu nan da ɗan lokaci. Ku san wannan abubuwan, ku san ke da kwai a cikinsu, don ku yi ƙoƙarin kawo ma al'umma ku kariya, ku yi ƙoƙarin taimakon al'ummarku. Sai dai kash, wani malam ya ce laqad asma'ata launa dai tahayyal lakin la hayata liman tunadi, ya ce ina ma da wanda kake kira yana da rai, ko ba haka nan ba ne ba? Ya ce inda ma toka kasa gaba kai ta hulawa, dan wanda kake kira bai jinka. Yanzu nan da muke wannan magana, daga an ja su daga cikin mu an cika musu aljihu, sai su ce kware da gaske malama bai gane ba ne, ko ba haka nan ba ne ba? In dai shi ya samu kuɗi, uban kowa ya hallaka. Allah ya kyauta. To umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, wannan ku bayyana mu mutane. Wata matsala ta gaba shine, zaka ga yau in an ce wane professor ne, wane doctor ne, ko wane yana da master, ko wane yana da license, yanzu abin da ya karanta ha ya tara mutane ya musu farmasiyon, ya wayan musu da kai kan wannan ilimin ha baya, sai wata proje ta biya shi. Haka ne ko ba haka nan? Duk in ka ga wani doctor ya tara ko yana son ya nuna muku shi doctor ne, wata proje ta zuba kuɗi, ba da Allah bai yake. Haka ne ko ba haka nan ba ne ba? Yanzu nan wurin misali, ai mu almajirai ne masu koyon karatu ko? Yanzu ai amfani ne muke da ilimin mu ko? To su yanzu abin da yake yanzu mutum ya karanci likitanci, ya dan waya ma da mutane kai kan wata karama abu a abin da ya shahi za su iya yi, bai yi fa sai wata furoji ta zo ta biya shi. Ina za mu tayya haka? Kuma mu musulmi ne, ina amr bil ma'ruf in? To sai manzo Allah ya ce in baka da ikon cire shi da hannunka, tana droit de l'homme ta hana. Yanzu lakwal an ce châtiment corporel interdit ko? A lakwal ba ta lalace ba. Karatun da ɗaya yake da na yanzu. Da a gidanku aka sa ka aiki ka sai a ce za a gaya wa mushanku koko. Yanzu ha NCE suke cewa abin da sun san barazana ce ake musu. Madan in su kulle in suka yi abu ta ce kaza, suka ce barazana ce, ba bugun su ba za a yi, an hana bugun su. To yanzu ga mun wannan yama da sitan leso koko. Wallahi NCE sun ce sun san an hana bugun su. Kai na san wanda haka aka maɗin shi haka, sai da ya zo ya ce don a bar ma yaron haka nan haka. Can kuma in mushe ma wani mari ba sai ka yi sati kunnan kamar ma ba ka ji, kuma a yi ta mishi addu'a. Ƙwarai da gaske, da can kawai babba ya isa ya sauya ɓanna in ya ganta ko ta ina ce. Yanzu babu latijawa, latijawan da ke da kawai kawai na sulhun aure ne. Koko yanzu waye isa cikin unguwa kun kunna rediyo ba ƙofar gidan shi bai zo ce ku kashi, sai kun mai rashin kumiya. Koko amma da wucewa kake sama hanya ka ga ɓanna ka liƙa ma yaron kashi ka kai su gida uwar ta rinƙa ma adda, yanzu sai kwamseriya ko gendarmerie. Da wai kamar ina gaba ku jin ciwon wannan bayanin ko? Kamar babu ciwo. Duka an gama da muha. Amma yanzu za ka ga cikin unguwa sai a muka kaciya amma kungulun babanku bai ma sani ba. Ƙwarai da kawai wani cikin unguwa zai ce duka yaran nan da suka isa kungulun a kama su a yanke su. Ba ya gaya ma uwayenku yanzu kai ka isa. A da can za wani babba zai ganka kayi ɓoyin lakwal ya kama kai liƙa ma kashi ya kai ka lakwal ɗin, bai san ka ba, bai san mamanku ba, bai san babanku ba. Kuma shi bai yi lakwal ba, amma ya ga kayi ɓoyo sai ce bari ya taimake ka, saboda kai in ka ginu za ka taimakon al'umma. Yanzu ha duka babu wannan. In ka ga yaro kai yanzu mushe ne zai cewa dan ubanku in kun yi dan kanku, in ba ku yi ba ko kuka sani, ko ba haka nan ba ne? Kai yanzu wannan mai tarbiyya ne? Da Allah mai tarbiyya ne wannan? Ba han muhimmanci abu mai kyau cewa za ka yi kai ni ba da matsala, ko ku gane ko ka ku gane, in wata mutu biya na za a yi. Wani lakwal sun kira ni in je in musu bakasiyon terminal, da na je ga program yaran Yaran ba su iya alifin ba'un ba a terminal A. Sai na zo sai ce musu to gaskiya yaran nan dole suna buƙatar sai an yi rattrapage ƙwarai saboda a dawo musu da nuban su, yanzu examen na gaban su kaza kaza. Sai suka ɗaga baki suka ce malam da Allah kawai musu program ɗin suka rabu da su. Na ce a gaskiya ni ban iyawa, kawai na tahiyata. To yanzu wannan da prive ne fa. Abinda suke nuna kawai amma in sun gane can su suka sani, in ba su gane ba su suka sani, su ne su rabu da ku. To dan Allah ta ya za a gina al'umma a haka? A? Koko? Na ga kamar ba ku gane al'amur bil ma'ruf wa nahyi anil munkar in ba ne ba. Amma uwayen da sun san in ka taimaki yaro ya rayu to kamar ka taimaki al'umma ne. Yanzu za ka ga mushanka ne zai kur, kamar bakin ciki ma yake bai san ka gane. Musamman in kana harkoki irin wanda ake zawa a yi tori a je a yi pratik, za ka ga wani abin kamar bai san ku gani. Ba gaira da bakin ciki ka mutu a rasa uban da ya iya. Ko kai kuma saboda wannan ake biyan ka, shinkafa haka nan take. Ina umarni da kyakkyawa, ina hani da mummuna. Ƙarshe sai manzo Allah ya ce in wannan ya gagare ka, ka kyamaci abu a cikin zuciyarka. To mu ko a cikin zuciyarmu ba mu kyama. Yanzu yau ku kalla ƙaramin misali irin abin da ya shahi na wannan sallar juma'a da aka maido lakwal, an ce sai tarazar za a tashi ranar juma'a ko? Suwa suka nuna ba su ji daɗi ba, malamai ne kawai. Ko ba haka nan ba ne ba, sauran mutane ina ruwansu. Wani mata za in ana so ma a soke juma'a baki ɗaya a kai ta katarzar ma ko sazzar in ana so, kuma musulmi ne. Ko ba haka nan ba ne ba. Kai yanzu ba ka jin ciwon wannan abin da aka yi? Ba muna jin tsoron mu duka sai Allah ya tambaye ba mu yasa muna kallo aka yi wannan. Ƙwarai da gaske ba ku iya komi, alal aƙalla ku yi magana inda saƙo zai isa. Kuma can sama su wane ne? Duk ba musulmai ba ne ba, su Allah bai tambaye su game da addinin su. Koko ba mu da kishi addinin mu ha, ba mu da kishi. Kuma hatta ku yi haƙuri, ku ne matasa, hatta wannan sandika ta HDN daga kaga an suna ihu shinkafarsu aka taɓa, inda suke ɗan samun wani abu na aka taɓa. Amma magana abin da ya shahi taimakon addininsu ko gina al'ummarsu ba ma shi ba ne ba gabansu. Ko karatun ai shine gina al'ummar tasu. Daga kaga suna to wai ka kalla yadda aka bi ta ko ina aka lalata mu ta ko ina. Yanzu yau ba akwai kuɗin da ake cire ma in kai HDN ne, kuɗin da za a cire musu cikin kaza da cikin kaza ka ba. Ku je ku ce ku a cire muku ko ƴan sharfirar ku gani. Ana cire muku? A? Ana cire muku? A? Wai a ce an cire wannan kuɗin na a? Ba a muku ko? Da ku da wancan suwa suka yi amfani, ko su sun san kun hisa amfani ƙwarai da gaske. Don su ba wanda za su kira ya jawo aya sai dai ya zo da ganga. Koko? To yanzu ka ce can sama bisa amfanin addini ba ne ba, an yarda a cire ma wa'ancan koko, saboda ana kallon wai su ku ba aiki kuke ba kenan, ɓanna kuke. Koko? Sai dai ku je addini ne fa za a kaga ana lallaba mutane, dan uwa da Allah ku zo ka taimaka, ka Allah sa ka yi, daga nan ka tai gidan giya da kuɗin. Koko? Abin akwai takaici, akwai ciwo ƙwarai. Muna cikin damuwa ta ko'ina an ji muna ciwo. Yau ko dala biyar biyar aka ce za a cirewa, za ka ga ba su yarda ba. Musulman za su yi ba su yarda ba. Su ne za su yi ba su yarda ba. To sai mu dage ta wannan aiki ta umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Shi ma in droit de l'homme sun hana, demokarasi ta hana, sai dai ku kyamaci abin cikin zuciya kenan. Ko sai dai ku kyamata cikin ta ina za ku bi ku isar da sako?
To amma muna kyauta zato in nan gaba Allah ya sa ku ne, kuma ku ne insha Allah za a kawo canji. Ka aje kuma daga kun je kun hara kice kuma shikenan ku ɗauki irin wancan rigai. Ƙwarai da gaske. Dan ko ka zo da niyyar gyara, wallahi in baka dage da ada ba mutanen nan ba su barin ka. Za a rinƙa tarda ka har gida, ana kai ma kuɗi, ana kai ma saƙo iri-iri. Wani injiniya yana ba labari ya ce kai malam, ce ina, ya ce ai injiniya in ba ku sani ba duk wuta za ku. Ce subhanallah, ce ai ka san me kuke. Ya ce shi da kanshi bai mance wata kwangila da aka ce shi zai kula da ita. Ya ce yanzu da mutumin duk in sun haɗa envelope ce aje gidan shi a kai mai kaza, aje a kai mai kaza. Ya ce to daman daga kaga ana ma na ai kuɗin ba na mamanku ba ne ba na babanku ba koko kuma shi bai san kuɗin yake baka. Ya ce ko da ya shigo ya taka ya shigo gidan, an kira an ce za a kira su gwamna za a wani a zo a buɗe, ya taka can ya taka can, gaban shahara haɗuwa ya ce akwai matsala. Duka ya haƙuri da wannan. Ya ce to akwai sama, ko da ya hau sama yana taka kalu kalu na lumtsa, ya ce to gaskiya wannan bai kyaluwa. Saboda ya san shi ma za a liƙe shi kan wannan yau. Yau ka kalla duk wani gini na gwamnati da ake yi sai dai a ci kuɗin banza fa koko a zuwa ɗan abin da za a yi ne duk a rarrabe kuɗin. Yanzu kai in kace za ka gyara, a baka isa ba, cikin kura nan ka kawo gyara, wani irin gyara za ka kawo? Za su ce a tada ka daga nan ko su ma wani shari da za a korar ka. Ƙwarai da gaske. To kenan dole sai mun taru mun zama guda. To mu rinƙa shiga, kun ga ta hanyar rubuce-rubuce nan da isar da saƙo da leturori, ku rinƙa rubuta abubuwa mai sauƙi. Ku HDN ne, ku nemi ka ku yi irin faransai ɗin nan na 'yan sandika sai ka ƙwaƙwalo wani mu ka kowa ya gane, kai wanda kowa zai ganewa, kai dama abin da kake so mutane su gane. Koko shi ne daman ba so yake a gane mana hoshi ba, kai so kake kowa ya gane ina ka tai. Ko kana wa'azi ba so kake kowa ya gane ba? Sai ku rinka isar da wasu 'yan leturori, ko da takarda ɗaya ko rabin takarda, wani hadisi wanda ya hana zagi, wanda ya hana sauraron waƙa, wanda ya hana gulma, wanda ya hana kaza, ku rinka kofi kuna ciccirawa kuna raba ma mutane. Ku rinka tarbiyya ƴan lakwal kuna ba su, ku yi da Hausa, ku yi da Faransai, ku yi da Zabarmanci, ku yi da Hillanci, ku yi kaza, duk kuna da hanyar isar da saƙo ne mana. Ku rinka bin mutane shambur shambur, kai ya karanta komi, in ya karanta a lokacin karantawar da ya kawai kun ci amfanin shi. Koko hanyoyi ne na isar da saƙo. Ku rinka zuwa likitoci kuna likita kuna ma mutane wa'azi, in ta kama a tattara muku likitocin ku ce ku ji tsoron Allah, in muku ba Allah ba wuta za ku, duk wannan horar rigar sai an cire muku wata an sa muku ja, saboda akai ku jahannama. Ƙwarai da to wane bai yarda da mutuwa ba? Ku rinka zuwa kuna musu wa'azi. Mutum na kwance saman gadon likita, abin da kiristoci suke wa, kana kwance fasto ya zo yana ma nasiha, ba gare ka gangara ka tafi can wurin mu ba me. To aƙalla irin abin da na san kuna iya yi ne shine ku rinƙa rubuta wasu hadisai da Hausa ne ko da Faransai ne ko da wani irin lang wanda kuka san al'ummar da suke wurin za su fahimci saƙon da kuke nihi. Ku rinƙa rarraba musu, ku rinƙa a fish kuna lilliƙawa wuri mutane su karanta. Ƙwarai wallahi sai an samu sauyi fa, sai an samu sauya, kuma za ka ga labari yana yaɗuwa. Kwanakin can mun taɓa kwatanta wani irin haka kuma wallahi ya yi amfani. In ba na manta ba abin da aka rubuta, ɗan uwa ko ka san zagi haramun ne, ka san Allah ya hana zagi ta harshen annabin shi, ya ce ya ma tsine mu mai zagin ɗan uwan shi. To in ka karanta alal aƙalla minti 1 minti 2 ka ɗan yi nadama ko yaya koko. To sai ku yi ta ba su, ku yi ta ba su, ku rinƙa nuna musu muhimmancin taimakon addini, muhimmancin zuwa masallaci sauran wa'azi, muhimmancin karatu alƙur'ani, kuna ba su sannu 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 sannu. Ranar da Allah ya karkato zuciyar wani sai kaga ya dawo ta hanyar wannan, kuma baka san wani aiki ba ne ba kai da kanka Allah ya amsan muka. Sai kaga ta dalilin wannan mutum ya dawo ka hanya. Kai har wanda ba musulmi ba ku rinƙa raba musu, ku yi musu nasu na musamman, na gwada musu falala da kaza da kaza da kaza da kaza, ku rinƙa ba su su karanta. Malam Albani ce ya zamana suna ici shambar guda da wani Kirista.
Mugun Kirista mai riƙe da kiristancin shi ƙwarai, mai jan haushin addini, ya ce don har suka rabu bai mai magana. Ya ce amma kullum haka zai rinka bibiya, ya ɗauko wani ayoyi da hadisai ya yi traduction insu da turanci, ko ya ga wani libar wanda yake magana kan wannan ya ɗauko ya bashi, bai mai magana kuma sai dai ya amsa. Ya ce wata rana aikin hajji sai ya ji ya taɓo shi. Wane ne? Ya ce baka gane ni ba. Ce wane ne? Ce ai ni ne wannan shegen yaron mai nacin tsiya. Shi da kanshi ya san iskanci ya can baya. Ya ce Allahu akbar, kai ne? Ya ce ai duk abin da kake bani ina karantawa. To kun gani, ku rinƙa yin wannan damai. Wani bai zuwa sauran wa'azin, amma ku rubuta ku bashi, ko dan ya diba ga in akwai irar in Faransai sai ya karanta. Ko ba haka nan ba, in ya ce akwai Ustaz, bien bien, s'il te plaît. Ici là, je pense que tu penses quoi? Zo rinƙa rubuta mu, shikenan muna neman ma'aikaci. Kaga yanzu zai ma addini aiki bai shirya ba. Ko ba haka nan ba? Kakka ce a'a, kakka yi jaya da shi, ba dai akwai kuskure ba, ai kuskure ne ko mu mutane ne, zo gyara mu. Dan uwa, tunda Allah ya baka wannan ilimin, me zai hana ka rinka taimaka mu? Aha, Ustaz, baka gani ɗaya iska ne ni, wa ya ga maka ɗaya iska ne? Kai mutunan kirki ne mana. Kai in kana so halla dai in mu sai mu ture mu baka. Aha, ce ƙwarai kana son ladancin ne? Ce Ustaz, kana ga inda kira sallah mutane sun zo. Cikin dubara, musamman masu irin zaman zaman nan, ku rinka tarda su kuna kai musu hira. Suna shan shishe su, suna shan wiwi, daga sun gan ku za a ce siltifile ga Ustaz nan dan kashe su tai da Allah, kashe su tai. Ku zo a zamna, kai Ustaz ku dai haƙuri muna cuta muku ne dan tada sigarin shi. Ina ja haushi kun zo, amma zai ce ku dan yi haƙuri da Allah dai Ustaz. Ku yi haƙuri. La Ustaz, a mun zo dai ne kawai mu ma dai mu sha shayi, kakku musu wa'azi. Kawai kun zo ne shan shayi. In kuna da hali ku siyo shayin ku zo da shi. Ustaz muna shan wiwun za ku kawo mu shayi, aha kai kuma ai ku ƴan uwanmu ne musulmi har yanzu, dan me za mu kyamata ku? Kawai mun zo mu kawo muku hira ne. Wannan ni na yi shi a aikace, a aikace kuma na ga nasara.
Ni na ga wani ma shi ya zo ce musu yake ai shi ma yawan na abu kawai ya zo kuma ba ma gaskiya ba ne.
A to kuma ya ji tsoron Allah, ya ɗan haɗo da ƙarya kuma nan. Wallahi matasa ne sun addabi mutane cikin unguwa. Takanas sai in je wurinsu mu zamna, a kawo shayi a ɗora. Daman ba wani kuɗi gare su ba, kuɗinsu na sayan kawai ƙwayan nan ce ko na furodin shisha, za ka ga haɗa ne ma aka yi. Ko ba haka nan ba? Ka zamna a yi hira da su. Wallahi da yawansu sai da suka koma makaranta, wasu sai da muka yi hanyoyi da yawa aka maida su lakwal suka ci gaba da karatunsu. Ta nan za ka gane wane me ya kai shi wa'in matsala, wane me ya kai shi wa'in matsala. To amma in kuka ɗauka cewa ku kawai masu imani ne, su Usama bin Laden ne, wancan da 'yan jahannama ne, ta yaya za ku gane mai juna? Suna jan haushinka, kana jan haushinsu. Yanzu yaran nan da nake gaya muku ko wallahi akwai diya wanda sun bar shaye-shaye, wasu yanzu ba su mana. Yanzu sai kai suna cewa Ustaz yaushe za ku dawowa da Allah ko mun wa'azi? Duk in kun zo wa'azi ku zo da ƴan ruwan sanyin ku da ƴan leda shayi, kuma ka a ce duk wuta za su, a'a, ai ta nuna musu in suka tuba Allah yana maraba da su. To irin abokai na yarinta, wani ya zo sai ya tarda ni cikin su, kawai sai muka gaisa, sai ya ce shegewa ne, sai ya ce kai malam in malam ka bar mu mutawa shi mana, na ce a ku ƙyale shi. To shi ne irin wannan ko wallahi in kuka same su suna ma addini aiki ƙwarai. Malam Albani gare shi na fara sanin wannan abu. Ya ce shi ƙalƙashin gada inda suke ƙwace can yake dira, ya ce kaga wani ya haɗu, ce ka ce ya mala, ce ala Allah ga ta malam kai ne da kanka nan, la ya ce ana ta wa'azi ba ku zuwa, nace bari in zo in muku naku. Ce ya malam duk sun haɗu, ya ce haka zai zawa. Ya ce yanzu ka je ka tarda duka babu su, mun raba su da wurin cikin iko Allah. Ya ce amma sarkin garin da ya wuce, ya ce wancan kawai sai Allah, sai hikarin gwamnati. Ya ce haka suka yi ma wasu matasa, yanzu su matasan suke riƙe da addini a garinsu. To kun ga al'amur bil ma'ruf kenan. Ina sahabin da ya zo, ko da ya zo masallaci ya yi hitsari a haraba masallaci, sahabbai suka yi cakan shi, annabi ya ce ku bar shi.
Ku bar shi. Aha, ce ku bar shi. Ya ida hitsarin, aka ce kuma ku ibi ruwa ku zuba. Da ya ida abin da ya kawo shura, annabi sai ce to Allah ka muna rahama ni da Muhammad, amma wa'ancan mutanen kakka musu rahama. Saboda mi? Sun kuntata mishi. To kana hitsari a matsawa akwai daɗi da Allah. Manzo Allah ya ce ayya ya dan uwa, ka tauye abin da yake babba. Rahama Allah yawa gare ta, amma bai ji daɗin abin da suka yi mishi ba. Ko to ku samu hikima, method na da'awa. Wannan yaran ƙanana da kuke kallon suna shiga banza, in ku ba ku iya alaƙa da su kai tsaye, kuna da mata HDN wanda suke kama muku wannan aikin, su kulla alaƙa da su. Kai ki ce a ke mai ƙarfin imani kawai mace tana yawo ba hijabi, ke ma yaushe kika har sa hijabi? Koko ta dalilin wannan manzon Allah ya ce Allah ya shiryar da mutum guda ta hannunka ya a baka duniya. To sai ku ga kun yi babban aiki. Haka wannan kiristoci wanda suke zuwa daga wurare, ku rinka shirya zama na musamman, ku ce kun zo ne kawai ku kawo musu visit. In ma kuna da wani abu alheri ku yi musu. Sannu sannu, tahiya na tahiya, sai ka bujiro musu da talla addinin ku. Ku ce a'a, ba muna yi muku dole ba ne, kawai dai muna dan gwada muku irin yadda tsarin addinin mu ne yake. Sai kaga in Allah ya so wani da alheri ya fahimta, da yawa ai sun fahimta. To wannan tsari ne wanda nake ba ku shawara ku yi ƙoƙari, na san kuna yi, ku ƙara yin shi, musamman naku wanda suka lalace, musamman naku wanda suka lalace, ku shiga cikin su. Wannan da kuke kallon yan iska, in suka gyaru za su yi aiki babba, dan su in suka tuba, tuban kuma da gaske suke, addinin da gaske suke riƙon shi. Amma duk in kun wuce ko sallama ba ku musu, suna jan haushin ku, kuna jan haushin su. Wanda kuka ga zai iya ba addini gudunmuwa, ku tarda shi, ku gaishe shi, da ilimin shi zai iya taimako addini. Sai ka ce eh, mun ga a cikin wannan university tamu kai ne wanda muka ga ya cancanta mu tara 'yan uwa matasa ka wayan musu da kai kan ya ya kamata mutum ya fara neman kuɗi da 'yan kuɗi kaɗan. Kuma cikin masallaci ce malam ba a jawo aya marketing ga in cikin masallaci ce ai musulunci ya karantar da ita. Aha, sai ku jawo shi, sai ku ce matasa yau za a karatu ya ne mutum zai fara neman kuɗi da dala 20 ko dala 40. Koko yanzu wannan gobe zai girmama ku ba, ya ga kun girmama shi, kun kawo shi har ɗakin Allah. Irin mikuran da malam ke wa'azi an ce shi za yi yau. Koko kun ga wani ku ce muna son wannan matan HDN a tara su a yi musu wani ɗan farmasiyon taya mace za ta irin ko da karɓa aihuwa ya kama ta ko kaza ko kaza ko kaza ko kaza. Wasu farmasiyon ne wanda za ku rinƙa shigowa da su kafin mutum ya hita daga jami'a sai ya koyi abubuwa da yawa. Ko ba haka nan ba, kuma in ya hita su amfane shi. Duka wannan musulunci ya karantar da mu wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya fara wannan. In aka kama Yahuda sai ya ce to wanda bai da kuɗin da zai fansa kai shi ya ko zo koya mana mu karatun da ya iya. Ko to ku in ma kuna da wani abu da za ku iya badawa ku ba da don su zo. Yanzu wannan masu ilimi in kuka kama su, abu na farko yanzu sai zama na duk abin da za ku yi suna goyon bayan ku. Haka ne ko ba haka nan ba ne ba? Daga an taba ku su ce a'a mutanen su ne. Mutanen da suke kira mu mu zo mu yi musu kaza, mutanen kaga yanzu ta dalilin wannan sai ku rinka nuna musu muhimmancin ilmantar da mutane. Yanzu misali professor yadda Allah ya ma bai wannan ta kaza ta kaza, in kana bayanin nan yadda ka san wani mala'ika ne ya sabko yana bayani na abon kana wai misali professor kware da gaske yana jin daɗin wannan kafin ya gane Allah shikenan ya yi muku aiki. Yanzu in ya gano Allah ya zama abokin tahiyarku, ko ba haka nan ba? To duka ku rinka shigar da wannan tsarurruka cikin abin da ya shahi lamarin ku na da'awa, zai taimaka muku ƙwarai. Kuma ku nuna ku ba kowa ba ne, wani izza da girman kai da jiji da kai, kuma duk wata harkar cuwa-cuwa a barka ma ku ciki. A'a, kai yanzu kana wakilta addini ne. Yanzu daga an ga ka rungume wata sai a ce inna lillahi wa inna, har neman mata ana yi ba rungume su ana yi ba, ko ba haka nan ba ne ba? Wasu kirikiri suke amma ba a yi magana ba saboda kai tsohon ladan ne, ko kai kana cikin komite na moske, kai shikenan kai sahabi ne, baya da za a kai wannan. Koko me yasa?
To ku kiyaye wannan rigar taku tana da mutunci. Ya ga wannan rigai, ya ga riga addinin musulunci ce. Dan shi yanzu wanda bai san addini ba, daga ya kana wani abu kawai shi didakta ma addinin ne naka yake a take, ba kai ba fa, ko ba haka nan ba ne ba? To duka wannan jahilcin su ne. Amma in kuka yi aiki da hikimomi, kamar yadda Allah ya ce ma Annabi sallam, qul hazihi sabili adu ila Allahi ala basiratin, ana kira ne kan basira da wayo da dubara. Kun ga wannan masu ilimin namu za su taimake ku kuma za su amfanar da matasa da yawa. Yanzu ƙarshe za ku ga suna ba ku shawarwari wanda za su amfane ku. Wannan muguwar gabar da ke da kwai tsakaninsu da HDN an janye ta. Koko? To ai aikin ku ne usazai. Ko ku ce a kai duk wanda ya gyara ma dan kanshi wanda bi a ku shiga ku taimaki al'umma saboda kun shiga aikin gadan-gadan. Allah ya taimake ku. Sai na daga cikin ibada, lokaci yayi. To bari mu ida wannan ibada ta gaba. Lokaci ita ma matsalar ibada ce ta gaɓoɓi, tana buƙatar bayani. Sallah da azumi da haji da sadaka. Ku yi haƙuri dai, ko da kuna kallon karatun namu bai gudu. A babban abin da muke so, duk gaɓar da aka zuwa ɗan yi bayani ta yadda za mu iya amfana da wannan gaɓa kan mu tsere mu bar ta hakan. In Allah ya taimaka ko da mutum biyu ko uku cikin mu ya riƙi wannan ya gyara, kaga ai mun ci riba. Yanzu alal aƙalla in aka ce cikin shawarorin nan da muka ba da za a ɗauka ɗaɗe ta ka ayi amfani da ita, ai an ci riba, ko ba haka nan ba? Kuma na san insha Allahu ta'ala za su yi ƙoƙari, saboda za ka ga da abin da ya shahi ci gaba suna ƙoƙarin jawo ma 'yan uwansu HDN shi, suna son su da alheri, dan ma dai suna samun ƙaramcin goyon baya daga wurinsu. Akwai ƙaramcin goyon baya, ana samun ƙaramcin goyon baya. To ku yi haƙuri ku kama musu. Kuma duk wanda kuka ga in ya shigo cikin tahiya za a samu amfani, ko in ya gane mutane diya za su bi shi, ko ku janyo shi. Wata rana ku shirya wani gagarumin wa'azi sai ku ce amma SJ na EDDM shine zai buɗe mana wannan wuri. A SJ kam wani ya ce duk kun kafurta ba in gaya muku, ko ba haka nan ba ne ba? Hikima ne na da'awa. Sai ya zo yanzu gaba ku je ku ce kuna buƙatar wani abu kan harkar da'awa ku, kuna son saboda sandika su ta hita ƙoƙari ko su ba ku goyon, ba za su ba ku ba, ko ba haka nan ba ne? In yaji ana taba sai ce a mutanen can suna girmama ku, ko a ce shi zai liƙewa da adda, duk da dai akwai magana kan liƙewa da adda, amma salo ne na hikima. Yanzu sai ya ga kun girmama shi. Ai na taba gani an yi haka nan ko? Na taba gani wata rana nan wani conference da aka yi, na ga wakilin SJN ne ko SJN ne ma da kanshi ya zo ya yi wani, kaga hikima ne na da'awa. Yanzu in zai zo shi kaɗai zai zawa, sai ya zo da delegation ko hada ka zo, to sai ku yi amfani da wannan ku yi wa'azi. Ko ba ka ƙi zuwa wa'azi da Allah ba, to SJ ya zo ka biyo shi ka zo sai ka saurari wa'azi. Allah ya sa mu cika da imani. A yi haƙuri dai, karatun bai gudu, duk da ba haka ba aka saba ko? Koko? Muna ta dai ba da haƙuri. Tunda manufar da ya tamu shine kawai a amfana. Ko ba haka nan ba? Tunda zan ce alhamdulillah kusan bayanin da ni dai ni zan yi da irin ustazai da suke kusa da ni, musamman ma akwai mutane da yawa da suke bibiyar karatutukan da ake. Yanzu sai kaga kai kaga wani abu, Malam Jafar Allah ji kanshi ya ce Malam Abba Aji tafsirin shi ya saurara na wata sura, shi ya sa mai son tafsiri a ran shi har yake wannan tafsirin. Ta kasa to ya saurare shi. Shi ko Malam Abba Aji da ya ji tafsiri yana cewa an samu wani matashi babban malami mai kaza mai kaza, Malam Jafar ya ce Allahu akbar, bai san ta dalilin wa'azin shi ba wani shiga koyon tafsirin. To shine hikima na da'awa wurin isar da saƙo. Ka yi ƙoƙari yanzu in ka ga yanzu in ka zo kai ta ruwan ayoyin ba ganewa ba za a yi ko an tara scientific, to kullum ka rinka ja musu misalce misalce wanda yake sai ga duk abin da su professor wani suka yi yanzu hadisi manzo Allah dama ya wannan bayanin ake ta wannan kwana-kwana ko sai ce eh lallai ya kamata mu tashi mu koyi ilimin addini, ko ba haka nan ba ne ba?
Kun ga kun isan musu da sako. Naga kuna gayyata manya, a ko ta rana rada daga na zo wa'azi kuka ce zo in yi magana kan kiran sallah ko. To amma yanzu da muka zo, ko da na ga haka sai in ce bari in ɗan wata ƴar dabara ta isar da sako. Kaman isar da saƙon nan dole sai da hikima. In ba haka nan ba, yanzu ina ji shi wakilin da rektora ta aiko ko ga malam nan ko shine ya ce ya tsaida, sai ya ce su sun ƙara lokaci cikin nasu. To waye zai yi magana? Ko ba haka nan ba ne ba? Yanzu ba a yi amfani da dama ba ya saurari wa'azi shi koko? Ai hikima ne na wa'azi. Amma sai ku ce a ku kaɗai ne masu imani, sauran 'yan wuta ne. Ha ka aje kuma takarda ta juya. Allah kiyaye. Ko wai wannan duka na baku misalai ne na aikin da kuma kuka yi kuma ci gaba ne a harkar da'awa. Yanzu ai da kanshi bayanin da aka yi da kanshi, shi da kanshi sai ya ce ya ji ko? Ƙarshe ni ma na ce na ƙara maka yana minti 1 ko? To shine doktor ma ko? Raktar in ma to juha. To yanzu wannan ba zai rinka taimaka muku ba, zai rinka baku goyon baya cikin harkokinku ba. Koko an zo ana magana kan kiran sallah, wancan ya ce lokaci ya ce a su sun ƙara minti, rektora ta ƙara mintuttuka. To malam ya ce to dole hoton da ta ƙara mintuttuka, in ba haka nan ba gidan nasu ne. Koko to ka gani sai da hikima. Yanzu in zai zo ba shi kaɗai zai zawa ba ko? Zai zo tare da wani. To wannan in shi ya ƙi sauraron wa'azi ya aiki, in wannan ya saurari ba kun ci riba ba. Kuma in ma mutum ya saurara ya ƙi wa'azi ba dalili ya tabbata a kai shi wani Allah ya liƙa mai kashi. Koko babu asara ko kaɗan cikin harakai, babu asara. Shi yasa kullum in na ga matasa wanda suke wannan ina ƙara ƙarfafa su, saboda kawai abin da suke buƙata 'yan shawarwari. Lokacin nan na taɓa ba su shawarwari, na ce musu to sai na ga su wancan kama ba da gaske suke, duka an tara 'yan nalakwaloli mun zauna da su, na ce ni babban matsala da na fuskanta a wurinku matsaloli guda biyu. Na farko akwai ƙaramcin karatu da son fatawa. Fatawar da in aka tambaya Abubakar zai ce a jira manzo Allah ya hito, sai ka ga wani jiya ma ya shigo musuluncin amma shi zai ba da fatawai. Ko ba haka nan ba ne ba? Sannan nace musu kuma abu na gaba da na ga akwai matsala cikin ku shine ƴan lakwal wannan ƴan su wanda suke college lycée wannan. Nace shine kuna ƙoƙarin kwaikwayon abin da bai da alaƙa ma da addini. Yau in kuka shirya conference in ku so kuke abin da wa'ancan suka yi shine za ku yi na kwalliya da na ƙawace-ƙawace da na ado, ba ma na manufar wa'azin ba. In wancan sun yi magana kan kaza, ku diba ku wurin ku me kuke da matsala sai ku yi magana kan shi. Koko kuma ƙannan ku ne ku rinƙa shiga su kuna ba su shawarwari, ku rinƙa jawo su a jiki, sai ka ga suna zawa jami'a sun ci gaba da aikin da za ku bar musu. Kar ku bar su su yi ta rawar kai da Amir da Amira ta ana "I love you, I love you." Koko to Allah ya sa mu cika da imani. Eh, kuma Allah ya amfanar da mu. Allah ya sa karatun da muke zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Duka dai babban manufa shine a gudu tare a tsira tare. Allah ya datar da mu. Kenan akwai masu tambaya ko inda suka ji mun yi kuskure za a tunatar da mu insha Allah. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Tambaya. Menene hukunci wanda sai da ɗan uwan shi kamar ya mai sallama saboda sau ɗaya, sau biyu, sau uku, ko suka ɗauki decision cewa sun je ya karɓi sallama shi ko ba zai ƙara musu sallama.
To hukuncin mutanen da zaka mai sallama ya ki amsawa. Mu karanta hadisi, annabi ya ce haƙƙin musulmi kan musulmi guda nawa ne? Uku. Da wane da wane? A? To guda bakwai. Hadisi ya ce, wani ruwa ya ce guda shidda. Na daga ciki akwai in ya ma sallama ko? Ko in ka haɗu da shi ka mai sallama ko? To, ita sallaman nan abin da za ka yi ƙoƙari kullum ka diba menene ya janyo tsakaninka da wannan abu. Ai ba wai kawai haka nan ba ne ka mai sallama, in ka mai sallama bai amsa ko? Ita sallama amsa ta dole ne in amma dole ka maido ta. To amma ko da ya ƙi maido ma, kai yanzu yana da haƙƙi in ka haɗu da shi a matsayinka na musulmi ka mai sallama. Haƙƙin naka ka bar ma Allah. Ko ba haka nan ba?
Kuma shawarar da zan baka shine kaka yanke alaka da shi, ka ci gaba da alaka da shi sai kun sasanta, saboda ku musulmi ne, ƴan uwan juna ne. Wannan rabuwar taku zai sa ku rage samu rauni a cikin tahiyyarku, ko ba haka nan ba ne ba? Ko da ko ba cikin tahiyyarku, a'a, shi musulmi ne, ku haɗa kai da shi. Shi yasa ko da ka ga yanke da kai, ka je ka bashi haƙuri, baka da asara ciki. Kai ɗan uwana ne, in wani abu ya haɗa ni, dan Allah ka yi haƙuri, ko menene nama. Yana daga cikin ayi wurin da ƙarya ta halitta ko dan sasanta wa'ansu, ko ka sai ɗan zabanka mai ɗan gumi, to ka yi haƙuri dai, wane ne ya ce shi abin da ya dame shi, wallahi yanzu dai kaga ha wani abu ya ce in kawo ma wane, ya ce a'a, ya ce shi kumiya yake ji in ya haɗu ma ya ma magana, dan Allah ya turo ni, ai dai ka sai da nike da shi, dan Allah ka yi haƙuri ka yahe mishi. Kana juya sai ka je wurin wancan ka ce to yanzu daga wurin wane nake. Ya ce wai me ya zahi tsakaninku haka? Kuna sallah wuri guda, ku yi azumi tare, ku yi kaza tare, amma sallama tsakankaninku tana wahala, me ya zahi haka? Ya ce da Allah ya tuba ka yi haƙuri. Ya ce shi da yake sa Allah ya yahe mishi, ina shi ina riƙe ɗan uwan shi da laihi. Har da hadisi wai wale afu wale yasfahu, ko aya ce ma? Wannan ce to ƙarshe dai ya ce in zo in baka haƙuri, shi ma in kaga akwai halin ka mai wani abu. Wannan kwamitan naku ya kamata ku rinƙa shiga sulhu tsakanin mutane. Duk wutar da ta yi huta ku shiga, sai kun gyara tsakaninsu, ku musulmai ne. Abin da ya haɗa ku ya yi abin da ya raba ku. Menene wannan dan yana wa'in ƙungiya wa'in na yin ƙungiya, ku rinƙa gaba da junanku? Kun san in mutum yana gaba za a tsaye da amsa ayyukan shi ne, ko ba haka nan ba ne ba? Dan haka dai irin hanyoyin da za ku bi na isar da saƙo kenan, kaga ka ci gaba da yi, kaka yanke alaka. Haka Annabi sallam ya ce ko in dan uwana ƴan uwana sun yanke zumunta da ni, manzo Allah ya ce ka ci gaba da yi, kai kakka yanke da su, ko ba haka nan ba ne? Shi yanzu yana son ya yanke zumuntar da ke da kai tsakaninka da shi ne ta addini. Ƙarshe kaga yanzu ba ku da riba kai da shi, kai kayi asarar lada sallama, shi yayi asarar rishin lada amsa sallama, ko ba haka nan ba ne ba? To ai kai kwanda ka ci gaba da yi, in kai sallama ba kana da lada ba, kuma ka yi ƙoƙari ka ga ya za ku yi ku daidaita tsakaninku. In kuka daidaita ka gano mai matsalar, sai ka ɗauki mataki gaba, insha Allah ka koma kan wannan. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Wa alaikum salam. Amin ya hayya qayyum.
Ina son ƙarin bayani kan sallah. Kamar halaccin yin addu'a a ranar Juma'a. Lokacin da liman ya fara huɗuba, sai ya ɗan tsaya kuma sai ya ci gaba.
Eh,
To ɗan lokacin da
tsakanin huɗu ba zaman da liman yake yi ba a da wannan lokacin bid'a ne ƙwarai da gaske. Hadisin ma da wasu suke hokewa da shi kan ai kaza ba hadisi ba ne ba tabbatacce. Duk wanda kaga yana nan ka ce kawo dalili. Ka san ita bid'a wani irin ikon Allah, shedan in ya same ka malam ya ta buga kanka wallahi. Ka samu mutum yadda ka san wani sudes. In liman ya zama nan shi ma ba a ce ya ce komai ba balle kai, ko ba haka nan ba ne ba, shiru kawai za ka yi. Amma ka gone da kasan zai kwashewa baki ɗaya. Ga lokacin da ake amsa addu'a bayan an kira sallah, kai addu'a mana koko. To dai kawai dai kuma mutanen mu sai a hankali ne wallahi, ba daidai ba ne ba wannan, ƙwarai da gaske. Allahu ta'ala ala wa alam. Na'am. Wa alaikum salam.
Malam, bayani muke so kan sallar tarawih na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma nafila. Kamar har yana gane raka'a huɗu ne sallama guda, sai dai bai yi sai ya an karanta.
Yace yana son bayani a taƙaice kan shiriyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sallar tarawih ko qiyamul layli. Ka ɗauki salatu tarawih na Mala Albani ko kuma qiyamu Ramadan shine ke a taƙaice. Ba huɗu ba har shidda ana yi, kai takwas ko tara. Yana daga cikin bid'a da ta same mu. Ku yi haƙuri sai dole mu ce bid'a. Shirya manzo Allah ka je ka kalla ya yake qiyamul lailin shi. Ba kullum ba sai an yi 11, plafon su ne 11. Qiyamul laili wa ce sai an sauke alqur'ani? Ko da kuna iya sabkewa ko ku jawo duk inda kuka ga dama. Wani sai ya rinka tambaya ya aka yi haka, sai ku ce dama akwai inda aka ce sai an yi surori, ku buɗe littafi ku karanta mishi. Kaga manzo Allah ya jawo suratul baqara ya hada ta da misali watini ko da wata sura. Op. To shikenan.
Mun zo mun sa wa kanmu ne wasu abubuwa yadda zai ba yana hana wasu su samu dama su ba addinin namu. Manzo Allah ya ce kai in ɗayan ku na so yayi qiyamul layl da raka'a uku, ko yayi da raka'a biyar, ko yayi da raka'a tara, ko yayi da raka'a 11. Yace kai in kuka so ma ku yi da raka'a ɗaya. Ku kalla ya manzo Allah ya fara musahabbai qiyamul layl. Ai wannan darasi ne gare mu. Ranar da ya fara, ya rasulullah law na falta qiyamul layl na, ya manzo Allah wannan daren qiyamul layl shikenan har an gama yanzu wannan ƴar raka'o'in ba ƙarawa. Annabi ce ku tai har gobe kuma. A da ya ƙara ce aku bari har gobe. Haka aka zo kai dan Allah a ƙara sallah ne ce a bari haka nan. Ce wata rana har da ya ja mu ya ce sai da muka yi tunanin sahur ma ba za mu yi ba. To ka gani yanzu yau sai a ce kun zo qiyamul layl ko salar tarawih an yi raka'a uku, amma in an yi karatu jama'a to kuma sai gobe ya Allah ya kai mu. Sai ka ji wani ya kira a loka mala kai mu wannan ta buɗe in ga ba. Ce muna ha uku uku muna yi a to insha Allah nan zan buɗe baki. Ga sauƙi ya zo. Ko ba haka nan ba ne yanzu sai a yi biyar. Sannu sannu wata rana a yi 11, wata rana a ja, wata rana a takaita. To amma abin duk ku yi haƙuri ba haka ba muke. Wallahi in ka ɗauki ƙiyamu Ramadan in ka ga yadda man ko salatu tarawih yadda manzo Allah yake zaka ga abin ya sha bamban nan da yawa daga cikin mu. Bibi ɗin nan da yake sallame wani nau'i ne na sallar shi, wani nau'i ne ɗaya daga ciki, ɗaya daga ciki. Gashi nan kaya guda. Wallahi akwai aiki gaban ku, ku ji tsoron Allah ustazai, kar ku bar neman yardar mutane, ku dai koya musu karatu sai ku musu aiki. Ko ba haka nan ga yadda manzo Allah yake yi. Akwai karatun ƙiyamun Ramadan da muka yi bara, ko? Yana nan wurin. Eh, a nemi littafin, na ga wani ɗan uwa ya yi ƙoƙarin fassara shi ma da Hausa. In ka kalla za ka yi kawai in kuka zo ko, wala yanzu da a ce in kuka zo ƙiyamun lailin ku ko salatu tarawih, kuma shirya manzo Allah ba kullum ba ake ƙiyamun laili farkon dare ko tsakiyar dare ko ƙarshen dare, ɗan sassauyawa ake. Ku ce to insha Allah ƴan uwa yau ƙiyamun lailin mu za mu fara benti'inar ko bendezar. A ƙiyamun lailin ƙwarai ai ya tabbata farkon dare ana yi. Wata rana ku ce za ku hara zoro, wata rana ku ce za ku hara inar ko dezer, kaga an ɗan caccanza mu mutane, kuma duka ya tabbata a sunne. Koko to yanzu ƙiyamun laili kullum an sa RPX ta fara ta da ta ida ta. Ko yanzu kai kul shikenan, musamman ga ma'aikaci ya za a samu dama ya wannan ƙiyamun laili. Amma yanzu wata rana a zo a yi wata raka'a guda a ce jama'a sai gobe in Allah ya kai mu. A Allahu akbar, kai malam wallahi kuna da imani wanda a ce dai sauran suna koyi da ku. Wata rana sai ku mishi uku, wata rana haka, wata rana in kuka riƙe shi ku buɗe kai shi ga bango. Sai malam ba dan tausaya sai a ce to kai malam nan baka ga ɗaya aka yi ba, ka sa abin ne yau yau da gobe, yau da gobe, ko ba haka nan ba ne ba. Allah ya sa mu cika da imani. Allah sa ka ɗan abin ga ko kware da huɗu huɗu ana yi, ma ta kama a yi shidda. Eh, sannan a tashi kuma a yi raka'a guda, ko a yi shidda a sallam ya ƙaro guda. Kam yanzu na wurin malam nan ce a Allahu akbar, wannan kaga wata sabuwar sallah ko kogo.
Wato mala abin ya faru sai aka yi raka a huɗu aka yi sallama guda.
Aha. Eh.
Kawai bayan an yi da sallah sai a sun zo.
Daga ƙauye suka zo ko?
A nan.
‘Yan birni ne? Aha.
Nan.
A to laihin ustazan gani da ba su koya musu ba, laihinsu ne.
Ranar gaba. Babu
A to.
Babu matsala, ana huɗu sau da yawa, kullum ma sai an yi wata rana.
A to in ka ce kullum kuma kai ma za mu juyo a kanka.
Ba kullum ana son masu haɗawa.
A?
Akwai wanda su ne za su fara suna haɗawa da su.
A su ma ka a gane su, ai sunan nan tana da yawa, ai haka, ai haka, ai haka, ai haka. Ko ba haka nan ba, kai kullum daga ka kama guda. Koko? Ga wutarin nan manzo Allah yana game shi ko raka ukun shi ko sai dai ya ce amma ka yi shi kamar sallar magariba. To duka wani hikima ne na isar da sako. Eh, Allah ya kama muna. Wa alaikum salam.
Ana dangane da sassan Alƙur'ani.
Mm.
Kamar yanzu mutane suka taru hakan ga aka raba Alƙur'ani, kowa ya karanta bakin da aka bashi. An sauke Ƙur'ani ko kuma sai an mutum guda shi ne zai karanta daga farko?
Ciwa-ciwa.com.
Kwarai da gaske, me ke nuna duk wanda aka baya karanta? Na ɗaya kenan. Me ke nuna duk wanda ka baya karanta? Koko wasu hararan takardar da kawai suke su juya ta. Wai me yayi zahi sai an sabke? Ku karanta, ka buɗe ka karanta ko da iyaka na abu, kai tawassuli da ita Allah ya biya ma buƙata ka. Waye ce sai an sauke? Koko duka wannan yana daga cikin tasirantuwa da yan bid'a. Duk abin da suke so yanzu sai su janye ka, su ce kai baka da alaka da Allah, sai mu da zaka biya mu ma sabka. Ko ba haka nan ba? Ai wannan yan sharfar da zaka ga wasu su suna dan wannan, in an gayyace su inda suka sa akwai shinkafa, sai to insha Allah za mu je mu yi sabka bi iznillahi ta'ala, tun kahin sai a shirya musu ɗan liyafa su ɗan taɓa koya, kaga ai sabka ta yi sabka in za su to in ba su ma sabka ba ai sun sabke ka. To uwa uba wancan wanda gardawa suke yi, haba mala wannan sabka ce. Ko suna ne na, ko suna na ne na da ka rinka kama shi haka, ba wai suna Allah ba. Ko suna na ne zan ce hin dakata. Ba abin da ya zahi, duk abin da aka karanta na alkur'ani a yi tawassuli da shi in buƙata ce ake so Allah zai biya, ba sai an sauke alkur'ani ba. Manzo Allah ba aya guda ba ya kiyamu laili da ita, in tu'azibuhum fa innahum ibaduko, yayi kiyamu laili da ita yana roƙon Allah ya bashi ce ta al'ummar shi. To ka gani duka wannan wallahi nisa ne da shiryen manzo Allah duk ya kai mu cikin wannan abu. Ba mun ce yanzu in ka ɗauki Madarijus Salikin da na gaya ma mujalladi da yake yanzu na ga kusan nan Nigeria har game shi sun yi, yana magana irin wannan guda uku ko huɗu kawai maganar da yake ma falala iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, yadda za ka roƙo Allah Allah ya biya ma bukatunka. Balle suratul Fatiha ma su kutum alhamdu kadai manzo Allah ya ce ni kadai aka ba ba wani annabi bayana ba. Koko ka san falala wannan surai, mahaukacin da ake ɗarmewa da ƙarfi an karanta mai alhamdu ya warke, wa ce sai an sabka? Koko to Allah ya kyauta. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Akwai wani rubutu da malamai suna yi. Kuma ba zan a rubuta sura ko aya.
Eh. Eh.
Sai a tarwa A wanke a ba wani ya sha ake an ce annabi bai yi shi ba.
A wanke. Eh.
To akwai wasu malamai da suna yi.
Eh.
Ake halal ne ko bai halal ba?
To ai in halitta ne ka halitta, ya haramta ne ka haramta. Tunda ka ce annabi bai yi shi ba ko? To ai shikenan babu amsa koko. Shan rubutu duk da wasu daga cikin malumai suna kallon ja'iz zai iya halitta, amma ƙaddara ya halitta, ƙaddara kaka ɗauki masu kallon shi makruhi ne. Manzo Allah ya yi bai ba, to mi manzo Allah ya yi? Ka riƙe shi kawai ya wadatar da kai. Koko kai wani ya wanke mana hannu ya bani isha. A shi yasa zaka ga yan barikin nan da wayo sai ya ce malam in ai rubuta a kawo gida a ba madan ta wanki. Koko ana da yanayi ta wadda ka san da bi aka yi ta. Koko haba malam, kaga mutum ya je horon shi ya je America duk yana kallon ya waye, amma sai ka samu wani bagidaje yana ta mai wasa da rayuwar shi. Saboda ya saki Allah mana a duk in ya kama ko manzo Allah ya karantar da a kawo ruwa a karanta alqur'ani ciki, shikenan. Wannan shi adda garanti saman kan wancan. Ya rubutu ya gama daidai ne aka yi ma wanda akwai na shirka daga ciki, akwai wanda kahurci ne cikin shi, da yawansu mahi yawanci da ake na kahurci yayi yawa, amma mutane bu sani ba sai a ce ma Qur'ani ne kawai aka rubuta. Kaga wani rubutu shi ba shi nuwanci ba, ko ba haka nan ba ne ba, kaga wani haddasa rasin kare, kaga wani faktar duk cikin allo. To Allah kyauta. Akwai na kahurci wanda ake rubuta Qur'anin zalla, wasu suka ce magana ma mahi ƙarhi zaka ga An kai shi kan karhanci kawai, an kyamata. Tunda kai da kanka kaya da manzo Allah bai yi ba, to kawai kai abin da yayi. Wallahu ta'ala ala wa alam. Na'am. Alaikum salam.
Allah, muna jin daɗin yadda ake karatu na wanda ta yi gaugawa. Sannan kamar da kuka bayani, mutane baya haɗa ayar
Na'am.
Amma a cikin sallah ne baya
Kaf a cikin karatun shi kaf bai hada aya da aya kaf. Eh. An zo an bugi a daman karatu haka yake, ko ba haka nan ba ne ba? Na mala Albani da ya zo wannan gaba aka ce ai su da suna ya ce bid'a ce. To an ce manzo Allah ka ce mu wani su das yo ko Abubakar ne, ai ba daidai ba ne ba. Koko manzo Allah yana karatu aya bayan aya. Haka zo cikin alwaqaf wal ibtida, aya bayan aya manzo Allah. Wai duka gashi nan cikin Riyadu Sali ne cikin ina duka ce ma ake manzo Allah aya bayan aya yake karatu ko sifatu salah, aya bayan aya manzo Allah yake karatu. To ka gani ai abun ba wani sabo abu ne ba, kawai dai muna jin daɗin abin ne, ko ba haka nan ba? Saboda kana kwaikwayon wani kai ma sai ka rinka haɗe aya da aya, ba daidai ba ne ba. Eh, an gai. Ta kware da gaske shine kawai gaskiya. Kaga aya nan da aka ma tsaya nan shikenan, tsaya nan kaka ketara, sauri me kake tsaya ka sheda sai ka tai gaba. Na malam ya ce wai wasulul jami, ya ce wannan wasul jami daga nan sai wuta. Saboda mi ya saba makaratun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah bai wasul jami masu tajwidi. To na'am, kai dai wancan.
Akan tasbihi saboda misali.
Eh, lissahi carbin ake lissahi da shi. In za a yi kamar wace iri? Kamar yaya? Kamar guda nawa haka? Kamar ƙafa 100. To jawo hadisin. Ah, okay, okay, to. Sunayen Allah ƙwarai da gaske shi ma wani bid'a ne. In ka tashi roƙo Allah zaka iya da ya ce wallahi asmaul husna fad'u biha, zaka karanta sunan da yake da alaka da buƙatarka, ko ka karanta baki ɗaya ka yi tawassuli da sunayen nan da ka kira Allah ya biya ma buƙatunka. Sannan duk wani abu da ya wuce 100 musulunci ya sake shi no limit. Shi yasa wai yanzu tasbihin da kake yi ba wa kake ba? Allah. Allah yana mantuwa, yana kuskure, an rubuta ma tahi kawai, ba shi kake ma ba koko kaji yana in ka Allah ya kyauta. Yana daga cikin hanyoyin da shedan ke bi sai ya sama wai kai baka ma iya ambata Allah in ba ka riƙe carbi ba. Carbin nan kuma wanda asalin shi ba ma na musulmi ba ne ba. Ƙwarai da gaske mu yi tasbihi da hannun mu, manzo Allah ya ce saboda a ranar lahira Allah ya ce za su yi magana ko al-yawma naktubu ala afwahim wa tukallimuna aydihim, hannuwa za su yi magana, to za su ba da shaida ka ambaci Allah subhanahu wa ta'ala. Mun gane ko? Duk abin da ya wuce 100 daga kaji an ce ka yi 717 ko da 13 duk na iska ne, ba na manzo Allah ba. Na manzo Allah daga an wuce 100 ko halike take, ko ha buɗe take, ka tai kai duk yadda kake so. In istighfari za ka yi miliyan tahi, wanda kake roƙon gafara shi shi ya rubuta. Haka Ibnu Qayyim ya ce wai kai da kake ta ƙoƙarin sai ka kiyaye aikin ka na alheri, Allah cutar ka zai. Ka kilga aikin ka ma na shari ya hiye ma, in ka kilga sai ka tuba kansu. Amma alheri kai in shaidan ya ce to wannan tasbihin bayan sallah an ce ayi 33, kai 30 ne kai koko 31. Yanzu ai dai ka san ba da ɗaya ba ne ba ko kana shakka da ɗaya ne koko 30, ai duk ya 30 in ne ko. To shaidan sai na je na yi 30, mutai ai na yi 30 ɗaya ne nake shakka ko, to na cire shakka na ci gaba. Ba shi kenan ba. To malam bari mu saurara daga kai. Na'am. Alaikum salam wa rahmatullah. Eh, kada yatsa da ake. Eh.
Wai ana haka kama ana nisa. Wannan katsa yatsar da ake haka ko haka, an ce manzo Allah in ya zamna tahiya yana kada dan yatsan shi da sauri, kuma idanuwan shi suna kallon dan yatsan. In ana tahiya idanuwa dan yatsa suke kallo. Wannan dan yatsan da ke motsawa ba can kake zura kai ba haka haka gano na abu, a'a, dan yatsa ake kallo ana tahiya. Ka ɗauki sifatu sala za ka gani. Manzo Allah ya ce kada dan yatsan na a cikin tahiya yana da tsanani akan shedan ƙwarai. Ba wai hazar bace da kaga ana haka, ka gane? Ka rinka yi. Yaya? Eh, abin dai da ake so ka kada dan yatsa, dan zaka ga wasu abin kamar suna karkir wani abu, in ya zo a shahada ka ga wani haka, Allah ka ga wani haka, a kawai kada dan yatsan ake yi. Wallahu ta'ala ala wa alam. Ai shikenan ko? A? To abin da muka karanta ne dai Allah ya mana tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah ya yahe mana. Allah ka biya mana bukatocinmu na alkhairi. Ya Allah ka raha mana asiri duniya da lahira. Ya Allah muna roƙonka ka ɗaga musulunci da musulmai, ka ƙasƙantar da kahurci da kahurai. Ya Allah duk wanda ke ƙoƙarin taimakon addini ta kuɗin shi ko ta ilimin shi ko ta dubara shi ko ta wayen shi ko ta ƙarhin shi, ya Allah ka taimake shi, ka sa ma rayuwar shi albarka. Ya Allah duk wanda ke ƙoƙarin ya kama musulunci cikas ta kowace hanya, Allah ko da ta tunani, Allah ka yi mana maganin shi. Allah ka zamna da ƙasar Nijar lahiya da sauran ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Akwai ƴan uwa da yawa da suke cewa suna bara addu'o'i, Allah ka san su, ka san bukatocin su, ya Allah ka biya mana da namu da nasu baki ɗaya. Allah mun roƙi kowa ya kasa, kowa maciyaci ne, kai ne kaɗai mai arziki, ya Allah ka azurta mu da arzikinka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.